Menene bambancin soyayya da ƙawance? Soyayya da ƙawance yana da muhimmanci sosai a rayuwar ɗan adam. Dukansu suna nufin dangantaka mai kyau tsakanin mutane, amma suna da manufa, yanayi da kuma zurfi daban. Zan ma bayani sosai domin ka fahimce su. Na ɗaya, ma'anar soyayya. Soyayya ita ce wani zurfin ji na ƙauna da sha'awa wanda mutum yake yi wa wani. Wannan jin yana iya haɗawa da ƙauna mai ƙarfi, sha'awar kasancewa tare da mutum, kishin mutum, jin cewa rayuwa ba ta da daɗi idan baka tare da shi ko kuma ita. Soyayya tana iya kasancewa tsakanin namiji da mace, soyayyar aure, iyaye da 'ya'yansu, 'yan uwa, amma mafi yawanci idan mutane suna cewa soyayya, suna nufin soyayyar namiji da kuma mace, wanda daga baya za ta iya kaiwa ga aure. Abubuwan da suke nuna soyayya: na ɗaya, sha'awar kasancewa tare. Mutum yana son kasancewa da wanda yake so akai-akai. Na biyu, kula da juna. Kula da juna, ana jin daɗin taimakawa juna. Kishi, mutum baya so wani ya karɓe wa wanda yake so. Ana kuma tsara kowa tare, ana tunanin yin aure ko rayuwa tare. Motsin zuciya mai ƙarfi. Zuciya tana motsawa sosai idan aka ga wanda ake so. Saboda haka soyayya tana da zafi da kuma zurfi a zuciya. Sai kuma abu na biyu, ma'anar ƙawance. Ƙawance kuma yana nufin abota ko zumunci tsakanin mutane ba tare da sha'awar soyayya ba. Ƙawance yana faruwa tsakanin abokai, 'yan makaranta, ma'aikata, maƙota, maza da mata, waɗanda ba sa cikin soyayya. A ƙawancen mutane suna taimakon juna, tattaunawa, yin wasa ko kuma aiki tare, raba damuwa da farin ciki. Ƙawance yawanci yana ginuwa ne akan girmamawa, amincewa da fahimtar juna. Abubuwan da suke gina ƙawance: amincewa, aboki yana iya raba sirrinsa, a taimakawa juna idan akwai matsala. Girmamawa, ana mutunta juna. Ba lallai a kasance tare kullum ba, amma har yanzu abota tana nan. Ba lallai akwai kishi ko sha'awar aure ba. Bambanci tsakanin soyayya da ƙawance. Sha'awa. Soyayya akwai sha'awar zuciya da jiki. Ƙawance babu irin wannan sha'awar. Manufa. Soyayya sau da yawa tana kaiwa ga aure ko kuma rayuwa tare. Ƙawance shi kuma kawai abota ce da taimakon juna. Na uku, motsin zuciya. Soyayya motsin zuciya yana da ƙarfi sosai. Ƙawance motsin zuciya yana da sauƙi da kwanciyar hankali. Sai na huɗu, kishi. Soyayya kishi yana yawan kasancewa. Ƙawance yawanci babu kishi mai tsanani. Iyakar dangantaka. Soyayya yawanci mutum yana da wanda yake so. Ƙawance tana iya samun abokai da yawa. To wai ma shin ƙawance zai iya zamowa soyayya? Eh, so da yawa ƙawance na iya zamowa soyayya. Misali, mutane sun fara a matsayin abokai, suna yawan magana da kuma fahimtar juna. Daga baya sai zuciya ta fara jin ƙauna. A irin wannan yanayi, ƙawance yana zamowa soyayya mai zurfi. Amma kuma akwai ƙawancen da baya taɓa zamowa soyayya saboda mutane suna kallon juna a matsayin abokai kawai. Muhimmancin kowanne. Muhimmancin soyayya: tana kawo farin ciki a zuciya, tana gina iyali, tana ƙarfafa dangantakar aure. Muhimmancin ƙawance kuwa yana rage damuwa, yana ba wa mutum goyon baya, yana taimakawa mutum a rayuwa da aiki. Mutum yana buƙatar soyayya ko kuma ƙawance domin rayuwa mai daɗi. A taƙaice, soyayya ƙauna mai zurfi da sha'awar zuciya tsakanin mutane. Ƙawance abota da taimakon juna ba tare da sha'awar soyayya ba. Kar dai ku manta da yi mana follow da kuma share ko da ba ku yi mana liking ba. Sai an jima mu a shiri na gaba. Ba kai ba ne ka canja, idonka ne kawai ya buɗe yanzu.